بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها، بأن ربك أوحي لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Al'umman musulmai masu sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu bayan yanzu, ina muku addu'a a matsayina matafiyi. Gani nan na samu kaina kasan Turkiya, farkon ziyara kenan da muka ani a yau a rana ta Asabar a wannan city wanda aka ce mata Kahramanmaraş. Yana cikin garuruwa da Ubangijin Allah ya jarabce su da girgizan kasa, girgiza mai girma sosai. To wannan masallaci da kuke ganin shi shine masallaci na biyu, na biyar, manyan masallatai na biyar a cikin wannan state ko city. Ubangijin Allah ya jarabci masallacin da anin girgiza, shi sa an jaraba an gani duk inda fault ya kai bai kai a rusar da shi ba, amma an babata duk inda ya kamata a bata don a fara aiki. Mun je ku gani yanzu haka ana cikin aiki kenan. Kasa mai kyau, kasa mai albarka. Duk inda matsalan ya zo, ido ya yi ja, ana ta gyare-gyare. Akwai wani unguwa dungun gaba da kamar irin Aboabo number 2, number 1, ka gama da Asawase, har Moshie Zongo kuma Tafo, duk za a rusar da su kuma ana ciki. In Allah ya sa lokaci ya ba da dama, za mu kai wurin ku gani. Shi sa aiki ake yi non-stop na fitan hankali. To kaga wannan yana cikin daraja wanda Ubangijin Allah ya ba wannan kasa mai cika da yawan albarka. Shi sa al'umman musulmai, gashi nan ana ta aiki ciki sosai, ba aiki na wasa ba. Allahu Akbar. In kun dubi nan, wani babban kubba ne, wurin alwala ne, girgizan ya rusar da shi. Shi yasa a wani tsari ne na wurin alwala. Shi yasa kuna gani kan da abin ya babare a hade haka suke barewan kenan. Gashi kamar da an doki, mai sunan shi, bulldozer, aka zo aka yi wannan aiki. Ku dubi wannan, da nan ga mambaɗi ne na ruwa. Sai sa in mutum ya zauna nan haka, da mutum ya zauna nan, in mutum ya zauna nan, to zai yi alwala kenan. Ya yi alwala yana zubu nan, yana tafiya. Shi sa kun ga kayan pumping gashi nan. Shi sa ana alwala ne nan. Wannan kutula ne an yi shi kamar tukunya mai girma, mai gwanin ban sha'awa. Shi sa wurin alwala ne, in ka alwala ka kare, sai ka wuce masallaci. Amma duka Ubangijin Allah ya yi jarabta, an wayi gari ba shi. Ta yi. Shi sa mu je haka ko? Shi sa, na?
Wurin zuwa na da yawa, yasa.
To, sai ku sauran gida kuna kwana. Eh? In je nuna musu idon gari ba, an ce idon gari na nan ba.
Aha, sosai.
To irin wanda na duba wurin alwala irin shi kuma ke ga, amma wannan yana underground, negative 1, negative 2. Sa ka shiga kasa number 1, ka shiga kasa number 2, duka wurin alwala ne. Shi sa in baka son ka shiga, to sai ka yi shi daga nan, in ya so cikin gaugawa ka wuce. Nan ga ka shiga da kafa, nan ma ka shiga da kafa, nan ka shiga da ascenseur.
Me sunan shi, elevator, ka sauka kasa. Nan ga kuma ka shiga da kafa. Kun ga masallacin ke ga. Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah.
Ustaz, ya doki 15 years aka yi.
An doki shekara 15 aka gina wannan masallaci. Aka kare shi 2010. Shi Ubangijin Allah ya kawo wannan jarabta. Kuna ganin gari kenan. Shi yasa wannan masallatayya manya biyar, wannan shine na biyar. Mana ko da suka fi wan, amma wannan shine na biyar. Shi yasa nan ga kenan inda wanga earthquake ya faru, kuke ganin shi. Kun ga garin kenan gashi nan. Don haka ga masallaci da wurin shakatawa, filin kenan yana nan kuma hal underground, amma da yake ana aiki ba mu samun dama mu je zuwa ga wurin. Ga su na hannan. Na'am. To, ya nas, mu te ko? Masha Allah. Ina kashi na da sigari.
Kasuwa kenan.
Sa masallatayya kenan, subhanallah. Takwarin underground kenan. Nan duka da kuke gani underground ne babba. Akwai kasuwanci, shaguna, komi na ciki. Shagunan da ke kasa, nan ne akwai restaurant, akwai wurin cin abinci, akwai wurin sayar da manya-manyan kayayyaki. Duk wannan arziki da ke kasa duka ana doka ana duban masallacin ne da shi. Shi sa akwai wasu gidajen an bar su domin abin bai taba, me sunan shi ba, abin bai taba abin da ake ce ma, akwai wurare da cracking nan bai taba pillars ba. Tunda bai taba pillars ba, wurin nan akwai dace, akwai alama za a iya a gyara. To kun ga kayan aiki ko? Kayan gyare-gyare kenan na ayyuka da ake yi. Bangaren mu ne, kashe labari. In an yama a gyara kuma, to ya rage ga Allah. Kun gani, ma'aikata kenan suna ta aiki, ana ta gyare-gyare. Salamu alaikum. Alhamdulillah. Ana ta gyare-gyare. Subhanallah. Wanga duka, ko da ke waɗanda dakuna dai, ma'aikata da ke aiki dakunan su kenan. Nan ga kuma wurin alwala kuma kenan. Ka shiga ka je underground, ka je ka yi alwala, ka yi ababa da kake buƙata. Wani lokaci amma ɓangaren mata, inda na je da ku dazu ɓangaren maza ne, nan ma kuma wurin alwalan ne waje. Insha Allah, ka bi nan kuma ya kai ka wurin alwala kuma. Shi yasa komi yawan mutane in sun zo suna samun wurin alwala, a yi rayuwa mai kyau, a kuma samu dace. Kun ga wannan gini kenan ya rushe. Wannan gini yana cikin gini da ya rushe. Shi sa gini kamar manya-manya da suka fi waɗanga sun rushe nan, guda na nan, guda na haka da wannan ɓangare. Sabida rushewan waɗanga ginin ga duka an rusa su. An rusa ginin ga duka sabida cracking ya riga ya gama samu. Inda makwabtan wannan masallaci kenan da abin da Allah ya yi musu na jarabta. Shi sa gashi nan, Allah ya kara sarewa, Allah sa ya zama ma musulman duniyar mu duka alkhairi. Shi sa duba masallacin, masallacin ke ga inda abin ya tabi suna ta fama a sake dawowa da shi. Kamar da na yi magana, sun doki shekara 15 suka gina wannan. To wannan na nuna ba son gaugawa cikin komar. Mu komi mutum zai yi, yana son shi no ya yi ya gina ya kare, ya zamo liman. In ya so ya mutu kuma diyan shi su zama liman. A'a, kana yi ne, dama ka zo ka iske wani ka rayu. To kai kuma yi ka bar ma waɗanda za su zo baya su rayu. Ba wanda ke juya lamura shi Ubangijin Allah. Mu dai muna bin ciki ne kurum, kan da Allah ya ga dama haka yake yi da mu. Ubangijin Allah ya kara karamci, ya sa mu kare lafiya. To mu te ko? Gida mu te. Ya mutu. An kake off.
Shi nan kana ganin shi kamar itace, kuma wani laka ne malam. Wani laka ne aka yi shi. Subhanallah. Allah akbar. Masha Allah. Allahu akbar. Kana ga alaman cracking nan ma ciki. Wata corona haka. Kaga gashi. Duka ana cikin aiki. Masha Allah.
Shema.
Nasara ne daga Allah, kuma akwai buɗi kuma kusa, kuma Allah ce a ba mumini albishiri. Shi yasa duk abin da ya samu mumini duka bishara ne, farin ciki ne, ɗaukaka ne, ba abin a damu ba ne sam. Sai ka duba nan, kun ga daga sama akwai cracking.
Ba ma jin sa ya faɗi ba.
In ba ki gaji ba sai a ta tafiya da shi, kin gaji ki pause.
Za ku shiga da muna nan.
Oh, to shi an pause ko dai mu karɓi.
Sai dai ku karɓi bakin hanya.
Malam, yanzu ke ka karɓi. Ya so muna cikin mota ana doka har mu kai sabon wuri.
To.
Wannan, oh. Da yake mun zo nan musulunci ban sha'awa, al'umma da suka tarbe mu, mu da yaran cikinmu, amma sun raba mu. She su ma suka bar aikinsu, mazajensu suka zo suka taru da mu. Muna cikin mota ɗaya da mu da mazajen, iyaye mata kuma suna cikin mota ɗaya da ainihin mace mai jansu. Lamarin musulunci kenan. To wannan ne yasa nake kiran al'umma, in kana da yaro, kana son ya je Turai ya je karatu, to bari ya zo waɗanga wurare. Turan ne ba bambanci. Bambanci da ke tsakanin nan da can ne, nan an kira sallah 24/7, yaronka ya yi sallah. Amma in an gama ba abin da ke Turai da ba shi nan, sai dai ma la'alla a yi wani abu nan ba shi. Ga bawan Allah direbanmu kenan, ruwa kenan je so yanzu nan duka cracking, kuka duba gidajen ga duka cracking ya same shi. To shi yasa wanga cracking ga duka ya sa gidajen ga duka za a rusa, a kuma sake yin sabbin ababa. Allahu akbar. Kan da Allah ke yanayinsa. Lamarin Ubangijin Allah ya gagara. Gagara koyo, gagara misali. Allah kara mana karamci, kuma rayuwa albarka. Dama na ce muku, wannan girgizan kasan nan ba hallaka ba ne. Girgizan kasan nan ba mugu ne ga Allah ba, domin wurin Allah ba danganta mugu. Gaba ɗayan alkhairu duka hannunsa yake, labbaika wa sa'adaik, wal khairu kulluhu biyadik. Muna ainihin hansa kiranka ya Allah, muna kuma jin daɗin daɗin kai da ka samu a ciki, ya Ubangijin Allah. Wal khairu kulluhu biyadika, dukkan alkhairu kuma duka yana hannunka. Masha Allah, barakallahu fik, jazakallahu khair. Dan uwa kenan mai tukan mu, kamar da na yi magana da dan uwayensa mazaje, mu muna cikin mota na maza. Wannan shi musulmi kawai. To, ni na shige mota. Cikin mota ma har da kayan ci, kun gane su. Ana ta tafiya ana morewa.
Masha Allah. Ni ma.
Tube kamar zafin nan na so. Malam ya, okay.
Me za ka yi? Za ka fita kayan.
Do you come Turkey for earthquake?
Yes.
For earthquake.
Yes. For everything, inshallah, visiting brothers, and then because I make a lot of program in Ghana when the earthquake happened here. So then I need to see it physically. And then we have followers. The people are following more than 20,000 on this. So they are looking, brothers in the world. So we want to tell them, yes, indeed, what we have as a lecture about the earthquake, yes, indeed, our eyes also saw it and it's true.
Yes.
So then now we are going to remove the benefit of this, because Allah subhanahu wa ta'ala, He will never do something bad in the world. Everything Allah do it with hikmah, and He know the reason why. So those whom Allah subhanahu wa ta'ala take them, their soul, they are shuhada, as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam tells us. And then those also are in their life, so then they will know that yes, indeed, there is Lord who controls everything. So we need to give ourselves to Him, inshallah, and this will bring the goodness to us, inshallah subhanahu wa ta'ala. So this type of what we are here for. So this is the reason why now, if we finish, inshallah, we are hitting back also to Istanbul, inshallah. Masha Allah. To shi sa a cikin bayun Allah masu albarkan nan, cikin su kenan, waɗanda suka bata lokacinsu suna nan tare da mu domin mu yi wannan ziyara mai kayatarwa. Daga Ankara zuwa nan mun zauna cikin bus kusan za mu awa 10 muka zo muka shigo. In Allah so ya yarda za mu yi awa 4 ne a nan da yawonmu da kominmu duka. Ko mun je marakiz na haddan Kur'ani da gidajen Kur'ani, ciki muka sauka, komi na cikin gidan. Amma subhanallah, waɗanga ginin ga duka da kuka gani duk za a rusar da su, girgizan ya shafe su. Waɗanga da kuka gani duk za a rusar da su. Wanga ka wani ne. Waɗanga gidaje masu kyau ga duka za a rusar da su. Ka san irin hasara da kasan ta kamu da shi. Amma tare da shi shugaban kasa, imani da ke tare da shi ya shafi al'ummansa duka baki ɗaya. Yana magana aya, yana magana hadisi. Allahu akbar. Bayin Allah, wannan ni'ima ne wanda ba kowa Allah ke ba ba, kadan ke samu wannan. Shi Allah ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Kadan kuma ne cikin bayin Allah masu gode ma Allah. Nan haka an guda kenan an karye wannan fili, ya shafi wannan gini duka, gashi ya ba da cracking. Wannan kuma haka nan gashi ya ba da cracking, ya same shi. Na wurin wasan yara ne da makaranta. Nan kuma haka gashi ya ba da cracking, gidajen da ke nan duka. To shi sa wangan gwanga duka da muke tafiya duk za a rusar da shi. Ga su nan, nan haka gida ya faɗi, nan ya faɗi. Shi ba waɗanga cracking duk za a rusar da shi. Wannan kuma haka gidan ga da kyau shi duka za a rusar da shi don cracking ya abin nan same shi. Kuma nan ga da muke daga nan zuwa kasan Syria kusan a tafiyan awa 4 ne, kamar 200 and something kilometers. Ka je border kenan zuwa ga kasan Syria. Shi sa nan ga kusan south kenan na ainihin Turkey, amma north kenan na Syria muke ga, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar dai mun bar Accra ne muka zo Bawku. Amma yanzu za mu koma nan, za mu yi tafiya da mota kusan tafiyan 18 hours. Allah ya yarda mun gama da wannan ziyara nan zuwa ƙarfe 6, don yanzu haka mun gama azafar kenan, muna kwararan za mu je zuwa ga la'asar. In Allah so ya yarda a wannan gari mai albarka wanda aka yi mata suna Kahramanmaraş, kamar da kuka ji dazu. Yana cikin gari, cikin garuruwa 10 da jarabta ya same su. Wannan gari na ciki.
Old Mosque.
Okay.
In Marash.
Okay.
Old Mosque.
Oh, yo. Ga tsofon masallaci, shi ma Earthquake nan ya same shi.
Minaran shi.
Ya sunan shi?
Alo.
No, minaran shi ya abin.
Oh, manaran shi ya samu saboda manaran shi ya karye, gashi nan yana da tsawo sosai, amma ya karye kakaf.
Siz oradan, siz Abdülhamit oradan sağa döndünüz herhalde, biz sola döndük.
Masha Allah.
Hı. Siz Ebrar Sitesi'nin oraya mı geçiyorsunuz? Oraya, biz daha iniyoruz şimdi. Tamam. Tamam, geliyoruz, tamam, şimdi buraya geliyoruz. Tamam, hadi görüşürüz. Hangi belediye?
Allahu Akbar.
Oraya mı geçiyorsunuz?
Allahumma lakal hamdu wa lakal shukru.
Belediye de Ebrar çok alakasız bir yer. Tamam, orası çok alakasız yerler Zeynep, bahsettiğin yerler.
Tamam, tamam, beraber gidiyoruz.
E tamam, İnşaat Mimarlar Odası diyorsun ha sen. He, tamam. Tamam, orada bekleyin. Tamam.
Center of Kahramanmaraş.
Masha Allah, downtown kenan na wannan unguwa, Kahramanmaraş. Downtown suke ga muke shiga.
Old town, old town.
In America they say downtown. America, the old town is downtown. America, this is how they call it. They call the old town downtown.
Downtown.
Yes. So wannan shine old town su, kaman downtown. Wannan ga ina da labarin shi. This is the man who killed this the policeman who killed because of he pulled the hijab, huh?
Yes.
Yes. I read this.
French soldier.
Soldier.
He killed French soldiers.
Because of he pulled the hijab of woman.
Hijab of woman.
Masha Allah. Wannan da kuka ga tattoo ga, na taba karanta shi, yanzu na gane shi. Soja ne, duba, duba nan ga wannan kakkarye wannan, ka gane su? Ga gidajen da suka karye duka.
1920s.
Wannan 1920, wannan tattoo da kuka gani, lokacin da sojojin da 'yan sandan Faransa ke yawo don su yi zalunci a cikin kasa. Kusan lokacin da khilafa Uthmaniyya zai fadi kenan, wannan abu ya faru. Kuna ga wannan duka cikin garin kenan da earthquake ke yi barna. Gashi kuma nan hagu da dama duka kuna gani. To in ba Allah ba, duba daki ne underground, negative 1, negative 2, ga wanga abu na zube kai. Tsakani da Allah, in ba Allah ya isa fidda mutum nan ba, wa zai iya? Wa zai iya? Ka dubi karafin da ke nan, kaga tun lokacin har yau ana aiki.
There was building here. There was buildings.
Okay.
But in earthquake.
Subhanallah. Shi ne ke ga ce nan ga dama gini ne, gidaje ne dukkansu, amma earthquake ya tada duka. Ka duba hagu da dama, nan ma haka. Amma ga masallaci gidan Allah ya saura, shi dai la'allan cracking ya zo a karye shi kuma. Nan ga gashi ya shafi wannan gini duka. Muna cikin downtown kenan.
Var ya, yıkılmayan bina. Orayı izliyor, oraya yakın bir yer. O stadın oraya yakın bir yer oluyor.
To ina ba ku labari, shi wannan general nan na police nan, shi ya ja mayafin, Ya ja mayafin mace musulma.
Büyükşehir Belediyesi ışıklarındayız şu an.
Lokacin sun fara karban karfin garin, da ya ja mayafin mace musulma, she musulmi mai kishi, mai son Allah, sunan shi ya kwanta min da amma na taba karantawa da na ga na tuna.
Ben oraya doğru
She shi ya buge shi, ya karbi bindigan hannunsa, she halbe shi, ya kashe shi. Kishin an ja mayafi, mayafi wanda ke ba wando aka fite ba, ba mamma ba, ba gashi ba, ja yayi kurum, inda ya ja ma bai fita ba. Amma yana gan karama, karaman matan shi, karamcin mata, karamin nisa wanda musulunci ya bayar, bai kamata ce ya ba wani shirki dama ya yi irin wannan abu ba. She ya saya kai, ya nuna iko, ya nuna abin da zai iya yi. To wannan shine babban abin da Ubangijin Allah, ku dubi wannan cracking. Ginin ga duka za zub da shi. Wangan gwanga duka tun sama da muke saukowa duk za ta da shi. Domin in bai ruse ba to ya rusar. Kuna ganin aiki ake ta yi, zanga-zanga. Kuma ina maganan ga za su yi zabe su fite shugaban kasa nan kasa ga kwana 10.
Here is the most damaged area in earthquake.
Yes. Okay. Ya ce nan ga shine unguwan da earthquake ya yi sosai. Shi yasa za ka ana plan musu waɗanda kananan gidaje ne, gashi nan ana yi da tabo, mutane su komo su samu ransu, a iya a ci gaba da gini don tsakiyan gari ne. Shi yasa Earthquake da ya afku nan, nan ga ya fi ko'ina. Shi yasa muka zabi mu zo sentan abin. Ba karamin zance ba ne. Allah kadai zai iya kare mu duka ga barin irin wannan jarabta. Kasanmu Turkiya shaƙiƙa, Ubangijin Allah ya kara mata hakuri, ya kara mata juriya. Mamata da suka mutu ciki, Allah ba su aljanna. Waɗanda kuma suke ciki ba su da lafiya, Allah ba su lafiya.
Amin.
Mazaunan ciki masu lafiya gurgudu, Allah ya kara musu lafiya. Amin. To shi yasa da yake nan ga kusa da kasan Syria, shi yasa abin ya shafi kasan Syria, kuma in kai haka kuma ta bangare ya shafi kasan Lebanon kadan, da yake dukansu territory ne daya a wannan karkara na Turkey. Har wa yau muna cikin downtown kenan, gashi ku dubi nan duka, waɗanga ginin ga duka za a rusar da su. Wanga kamfanin ga duka za a rusar da su. Ka dubi nan kuma haka nan, ka ga wani Sun abin nan, ga gidajen containers da ake yi don su dawo, kaga ana yin shi.
gidajen da ake yi musu.
Mutum ya shiga ciki, yana da daki, yana da komi. A wannan shi kasuwa ne.
Zeynep, defterdarlık dediğin yer
Kun gani ko, ko ina ku je kun gani excavators suna aiki. Na 'yan condemn nan, ga kayan condemn kwashe musu.
Tamam, ben tam kavşaktayım, siz gelin.
Allahu akbar. Masha Allah, tabarakallah.
Ha, tamam.
Allah, Allah, ka ba mu manyan kirki.
Amin, amin.
Don ba arziki suka fi mu ba, manya ne. Ina tune a can kasar Ghana, unguwan Bogoso, wani explosion ya zo, yau za mu 2 years kenan. Har wa yau ba ma tuna da su balle a tara. Da aka je da su aka jefa cikin tenti, tentin ya tashi aiki. Mun je da sunan Rabitat Shabab Ahlus Sunna, matasan Ahlus Sunna, muka je muka gina musu masallaci da wurin alwala da kusfa. To karshe takaitaccen lamari da Allah zai tabbatar na alkhairi a wurin nan no, Ubangijin Allah ya sa an yi wani ruwa da arnan da musulman duka masallaci da muka gina musu shi ya cece su a karkashin taimakon Alhaji Hamza na Gaskiya TV. Allah kara masa karamci, kuma sa ya gudu tare, mu tsira tare da shi da ayyuka da yake yi. Allah sa albarka. Al'ummar musulmai, wannan shine gari da Allah ya musu jarabta. Ku duba tun lokacin kullum ana aiki ne, kuma ba gari daya ba, state kamar 10 duka ya kamu da wannan. Ko ina kace kuma ana aiki. Labari ya kai ne manya-manyan airportinsu guda hudu ya lalace, wanda kowanne daya cikin shi ya fi Terminal 3 da airportin Ghana dukan an gama su bai kai girman kowanne daya ba. Amma na maganan ga biyun ciki an gama har jirgi ya soma sauka kuma. Wanda ku dubi sama nan.
Hospital.
Hospital kenan, babban likita kenan, inda abu ya zo za a gudo a shigo, to shi ma ya condemn. Ku dubi glasses duka ya bugi, duba nan bangare. Shi sa dukkan waɗanga sun tashi aiki. Duba gidajen. Ka gane su, earthquake kenan, shi sa duk wanda duka za a zub da su. Ana kamaran ka na gani ko?
Yana gani.
Tayyib. Waɗanga gidajen duka za a zub da su. Lorin mata kenan ke gabanmu. Diyan wasu, kaman su mu, jikokin wasu, kaman babanninmu. Ku dubi nan, earthquake kenan, nan duka ya condemn nan, ga waɗanga ginin ga duka. Ga shi. Ga waɗanga wurare duka. Shi ne zalla nan.
Site ne demek ki? Mahalle mi desek?
Subhanallah.
About 1,500 people died here.
Nan.
This area.
1,000.
1,500.
Mutane 10,000 15 suka mutu nan.
Şey.
To wai wannan gini da kuke ganin shi, irin shi 15, 14 kenan, irin wannan gini. 16 blocks. To, blocks daidai 16 irin shi ke wannan unguwa da kuke gani. Ko mutane da suka mutu nan 15,000, 15,000 mutane da aka rashi rayukansu nan. 1,000. Oh, masha Allah. Shi yasa mutane da suka mutu daga nan kenan. Shi yasa farko abin da za mu yi, اللهم اغفر لموتى المسلمين.
آمين.
اللهم اغفر لهم وارحمهم.
آمين.
وعافهم واعف عنهم.
آمين.
اللهم ربنا نقهم من الذنوب والخطايا.
آمين.
كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
آمين.
اللهم ربنا من كان مسيئا منهم فتجاوز عن سيئاته.
آمين.
ومن كان محسنا فزد في إحسانه.
آمين.
اللهم ربنا نور لهم قبرهم.
آمين.
واجعلهم من الشهداء. آمين. واشف مرضاهم.
آمين.
ويسر لهم أمرهم.
آمين.
Mutane da aka rashe su nan kenan. Yanzu ginin ga duka kuma za a rusar da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa wannan ba ta zo maka aya ba, yaushe za ta zamo? Ku dubi iron rods da ake amfani da shi, 18 mm, 20 mm, 16 mm, 14 mm, su ne kananan ciki. In ka ga karami, to an yi dauriya da shi ne. Amma ga abin da Allah ya yi. Ga abin da Allah ya yi na mamaki, wanda subhanallah, in ba Ubangijin Allah ya isa ba. Kun ga wannan 18 mm kenan. Kun ga wannan 18 mm, wannan 16 mm, 14 mm, ga shi nan 11 mm, shi an doki an yi dauriya da shi kenan. Amma tare da shi ga abin da Allah ya yi. Ikon Allah ya yi nashi. Kun ga magana nake magana ko? Ga shi nan, ga 18 mm, ga 20 nan, ga 18 kuma, ga kuma 11 mm, ga shi nan 11. Shi yasa manya ne, in ka ga karami ciki 12 mm, an doki na aka yi dauriya da shi. Karafe zalla kenan. Ya laifi yan condemn na nan in kwashe in ba su. Ai da sun yi kudi. Allahu akbar. Bayin Allah. Subhanallah. In wan Allah ya baka kake rigima, to Allah ya zub da shi cikin kasa ga second. Bai kai minti 1 ba. Allah ya zub da shi bai kai minti 1 ba. To ina rigiman ka kuma? Ina rigiman ka kuma? In dai wannan mallakan ka. Don wanda ke da wannan ne, subhanallah, Ghana, ai ya zama mutum. An ce da yana da kada mutum wanda ke da wanga ɓangare da wanga kowane ɓangare da akwai slab na fara kowane shi kake mallaka, sai Ubangijin Allah ya sa ya zube. To ka ban labari, me kake da shi kuma? To shi yasa wa khuliqal insanu da'ifa. Allah ya halicci mutum mai rauni ne sosai. Afa amintum an yakhsifa bikum janibal barr aw yursila alaikum hasiba. Shin kun amintu ku dinga yin laifi, kuna barna, ana ce bari ka ce baka bari, don kana amir ko kana ra'is ko kana shugaba ko kana mai kudi? To waɗanda suka fi ka kudi an bisa su nan. Wasu har wa yau kasan nan ya zama musu kabari, ba iya an kai ma inda suke ba balle a fidda su. Wasu kuma an same su gawa, ko wanka ba iya a yi musu, haka aka bisa su. Kuma bison irin wannan ba ana gina ma kai kada ne kabari a sa ka ba, ana tara mutum ne 10, 20, 30 a zuba ciki rami daya, sai a ja a rufe. Bayin Allah, me za ka ce ma Allah? Me za ka ce ma Allah? Ku dubi kan da iron rods ke magana. Ku dubi kan da karafe da ke ciki ma kusan ya fi concrete yawa. Ku dubi iron rods. Ku dubi ikon su Ubangijin Allah. Subhanallah. An kwashe kenan, an kwashe, an kwashe. Amma ku dubi abin da Allah ya yi. Irin wanga benaye nan ga kadai 16 ke aje nan. Ga abin da suka zama. Ga wurin wasan yara.
Ka'an lam taghna bil ams. Kaman jiya ba yi rayuwan ba. Ku dubi sama nan, ga abin da Allah ya yi. Iko ne na Ubangijin Allah. La ilaha illallah. Ga shi nan, mai iko ya yi nashi. Ga aiki ake ta yi dare da rana. Aiki ake ta yi dare da rana don a iya a kai ga wayansu ababa. Mene wannan? Eh? Allahu akbar. Wannan hadisi ne kurum. An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: kana yusalli qabla adh-dhuhr rak'atayn wa ba'daha rak'atayn wa ba'da al-maghrib rak'atayn fi bayti wa ba'da al-isha'i rak'atayn wa kana la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarif fa yusalli rak'atayn. Wannan hadisi ne aka samu aka kawo mini sannin girmamawa da suke girmamawa, da suka gani hadisi fa ba ma Qur'ani ba, suka ɗauko suna girmama shi kaman an sinti zinariya. To ka ji hadisin kuma gaskan ne, don ya fi zinarin kai aiki da abin da ke ciki. An Ibn Umar, an samo sa wurin dan Umar radiyallahu anhuma, Abdullah kenan, Allah ya kara ma Umar da dansa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana ba mu labari ce, kana yusalli qabla adh-dhuhri rak'atayn, Annabi na sallah raka'a biyu kan yayi azafar, wa ba'daha rak'atayn, ya kuma yi raka'a biyu kuma bayanta, bi ma'ana bayan azafar kenan, wa ba'da al-maghrib rak'atayn, bayan magariba kuma raka'a biyu, bi ma'ana ga biyun farko, ga biyu nan, ga biyu nan, shida. Sa'an nan ba'da al-isha kuma yusalli rak'atayn, she yayi ani raka'a guda biyu. Wa kana la yusalli ba'da al-jum'ati hatta yansarif, amma ranar juma'a bai sallan juma'a, bai sallan raka'a daga can she ya bar masallaci. Ko da yake akwai hadisi kuma da ke nuna, malamai suka ce in za ka yi ainihin nafila ranar juma'a daga can masallaci, to she ka yi nafila raka'a ɗaya, amma ka je can gida she ka yi raka'a guda biyu. Shi sa in ka yi shi gida mana raka'atayn za ka yi daga gida, ka gama kenan. Amma dan ba ka yi shi masallaci ba, in ka je zuwa ga ainihin can, she ka yi ainihin raka'a guda huɗu, bana biyu biyu kenan, she ka yi sallama. Bayan Allah, wannan shine abin da Allah ya yi. Unguwan da mutane ke rayuwa, suke rayuwa, gashi Allah ya yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce, "Innama dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifakum fiha fayanzura kayfa ta'malun. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnata banu Isra'ila kanat fi nisa." Ya ce mana, ad-dunya hulwatun khadira, duniya kaya ne na marmari. Jiya mai gidan nan ya duba gidansa, she farin ciki. Yana da gida, ga four apartment nan, four nan, four nan, four nan, haka har zuwa bakwai. Kidaye ka gani. Kudade da yake kamawa kai ba ƙananan kuɗi ba. Yau in wanka da ne yake rigima da shi, rigimansa ya saya. Shi da ya rigima kuma ya kare. To na ma rigiman mai abu ya karɓi abin shi. Ga gidan na sai baka ka zauna ciki. Kuma baka da mallakan kuɗi kai kai wannan. Ka ku manta, kudade kuma da aka bisa nan Allah ne masani. Kudade sabarinta da aka bisa nan Allah ne masani. Ashe wannan na nuna mana lalle kan al'umman musulmai mu koma mu canza. Annabi ya ce mana, "Fattakud duniya wattaqun nisa." Mu ji tsoron duniyan ga da muka samu kanmu ciki, ba wuri ne na ayi gagara ba. Wattaqun nisa, sa'an nan mu ji tsoron mata. Sabida fitinan Banu Isra'ila bisa kan mata ya faro, suka zamo abin da suka yi ga daga Turai. Ka ji yaro ya fi imman shi, ka ji imma ba mata ta fi mijinta, she namiji ya zamo lalacecce a lokacin da shi namijin ne Allah ya ba karamci.
Wani na cikin ɗakin gani.
To ka gani?
Dedim, çamaşırlar var orada bak, balkonda, 6 Şubat'ta kalan.
Sun me?
Since February da mai shi ya shanye, bai ya koma ya.
Ana tsoro.
Allahu akbar.
Beans,
Ka gani?
Legumes such as beans and chickpeas spread around during the earthquake year.
Eh, zan shiga, ki dai ka.
Account number. Mr. Med account number.
Beans. This is buğday.
Like,
Me kenan?
Abinci.
Okay.
Ya fara shi ko kamar yadda kuka ce wai it happened so the food down can come up.
Okay, okay, okay. To ka gani, wannan Dazu mun ce wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'a fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta. Ka gani wan abinci ne wanda yake samun sa irin wannan wuri akwai wahala, amma cikin abincinsu da suke daraja shi, ba wanda ya shuka shi, mutane da suka mutu suka tafi, ga shi ne yana fitowa da kansa, wani ya zo ya ci ya rayu. Innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta, wanda ya rayar da wannan to shine wanda yake zai rayar da mamata. Yasa in ka mutu ka komo, ka komo. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Gashi kun ga sama nan, ga kayan wani na nan, wannan kayan nan an shanya ne fa aka kare. To kaya kenan aka shanya. Yanzu da mutum ya fita wurin, tun date da abin ya faru har yau bai iya kuma balle je fita kayan shanye shi. To kujeranka da ke ciki za ka doki, 2000 telenka da ke ciki za ka je ka doki? A'a, don ka riga ka gama yawo, kana ganin abinka kuma ba ka iya kai wani abu. Shi yasa bayin Allah, wannan shine su Allah. Ga shafin kofan wani bai wasa da shi, dunkulalle ya boye kaya. Ga sajjadan wani na sallah. Allahu akbar. Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ka sa mu kare lafiya.
Beans, chickpeas,
legumes such as these chickpeas,
Inda
da gini ne fa, da gini ne nan. Ga shi abinci ya soma fitowa. To wannan ake ce ma pushing up. Rabat kenan.
Nohutlar için gelmiş.
Aynen. Evet, onu daha başka bir kanalda da görmüştüm. İnsanların bakliyatları mutfaklardan çıkanlar yeşilleniyor, filizleniyor bunlar.
Wani.
Abin da kuka faɗi.
Bai fito ba, ya je da mutane amma ya fito da wani.
Allah ya sa ya zama alkhairi.
Amin.
Ta duba kasa.
Da YouTube.
Eh, gashi, ga suna ta jira gashi, gashi. Gashi shi kuma suna mamaki.
Nohut, Beans.
gashi. Suna mamaki. Beans ko? Aha.
Cikin beans farm ne.
Okay. Wannan wake kenan.
İnsanlar öldü, gitti, kimse kalmadı.
Wake kenan.
Yani eşimin burada arkadaşı
Ga kayan
mutane.
Ölüsü de yok. Yok, kimse
Da takalmansu. Nima Online.
Nima Online.
Wai ya sunan shi, abokin mijinta.
Eh.
Ba a san mutuwan shi ba, like, ya mutu amma ba a gan shi ba, ba a gan mutuwan shi ba.
Shi wa?
Shi kin turn camera.
Wai tana, like, they are going to leave this place.
It's your face that's coming.
Su za su bari.
Ah, okay.
Abokin mijinta sosai, ba a gan shi ba, mutuwan shi ma kuma ba ya.
okay,
To, ga ta wanga baiwan Allah tana ba mu labari, abokin mijinta, su waɗanda suka tarbe mu, yanzu yana nan a raye, ba shi nan a raye, ya mutu, bai mutu ba, shi sa an sa shi cikin mamata. Kuma ba gan shi ba. Shi ne muku magana dazu. Nan ga da muke sai wasu na cikin har wa yau. Allah ya bisa suna ya zama kabari, nan za a tada su. Wani ma shan an zo za a soma aiki kuma za a ga gawan wasu. In Allah ya ga dama ma a gane shi ma bai mutu ba. Wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم Sawa'un alaina ajaza'na am sabarna ma lana min mahis. Allah ke tambaya, ya ce ku labarta mini, alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Ba ku ga Ubangijinku Allah ya yi halittan sammai bakwai da kasai bakwai da gaskiya ba? Subhanallah. Ya ce in ya so, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. In ya ga dama ya tafiyar da mu duka. Ashe wannan na nuna Allah bai ga dama ba, shi yasa ba zai tafiyar da mu ba. Amma yana gaya mana ne, in ya ga dama cikin second, wanga ababan ga duka da ya faru bai kai minti 1 ba. Bai kai minti 1 ba, mutane sama ga 50,000 duk sun koma ga Allah. 50,000 na wannan kasa, banda wani kasa. Duk an bisa su. Ba su tauna sun yi lissafi ba. Mutane kusan miliyan 2 sun shiga halin yanike, daga mai ciwo, daga wanda ya ji ciwo, sai wanda har wa yana kwance hospital ba san ya za a yi da shi ba. Waye wannan? Innahu Allah. Shi ne Allah. Shi yasa bayun Allah, wannan babban abu ne wanda ya kamata mu riƙe shi da gaskiya. Ya ce, in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ya kore mu duka, da rigimammunmu da sarakanmu duka, sai zo da wasu halittu kuma daban. Allah ya ce wannan kuma wurin Ubangijin Allah sauki ne. Kuma mutanen ga da kuka ga kaman sun mutu, ana ce mana nan mutum thousand something, 2,000, hundred and something sun mutu nan, nan ga kadai. Allah ya ce, wa barazu lillahi jami'an. Dukkanmu kuma za mu zo gaban Allah. Tun kan Annabi Adam, mutanen da suka mutu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ce barazu, kowa zai bullo. Ana kallon juna tuli-tuli. Ran nan za ka ga wa ake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ran nan za ka ga Annabi Musa. Ran nan za ka ga Annabi Isa. Ran nan za ka ga mala'ikun Allah daban-daban. Ka ga sarakai waɗanda ba ka iya kusantansu, ga su nan sun yi kuru-kuru. Anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Idanuwa ta dubi kasa, ta canza, ba ta iya daga sama, sabida barna da take tunawa kamar ta yi shi a duniya. To shi sa bayan Allah, wannan shine abin da Allah ke nuna mana domin mu canza, in ya so mu koma ga Allah, in ya so mu yi alkhairi ne. In kun ga mu wuce. Insha Allah.
Je cikin wanda ke stay cikin tenti. Wurin wanda ke
Akwai wanda suke cikin tenti har yanzu because they believe that they had the
Ke kina zuwa ciki sai kina zuwa.
Ta zo ciki da yawa.
Akwai wasu kuma Su a gidajensu abin bai same su ba.
Ta ci sunanta.
Ya yi su iya su zauna ciki. Amma tsoro ya riga gama samun su. Shi yasa ba su iya komawa. Kaga kamar su mu haka, inda an ba mu daman komawa, da za mu koma ciki, mu je mu zauna. Dama mun san abin da Allah ya kadarta zai same ka, ba abin da ya isa. Qul kullu min indillah. Ka ce musu duka.
Gidin. Allah'a emanet olun.
Ka ce musu duka daga wurin Allah ne. Qul kullu min indillah.
Çekildi.
Ka ce musu duka daga Allah ne. Wai mai
Gel, sen de gel. Gel, gel.
To, mun tsaya. Mun tsaya.
Kim çekecek?
A hoto za ta ɗauki.
Okay. Ki bar wanga ya zo ciki.
Bununla da çeker misin?
Ba ta nata. Yanzu da na san inda shafin yake, da shan jin buɗe. Da Allah mai sha bar kuɗi. Ko kya ka ce maka sika ya mu ja.
Teşekkür ederim.
Alhamdulillah, masha Allah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Family from Ghana. My sister-in-law is from Ghana.
I'm about to go there.
Where are you from? From Accra?
From Accra, yeah.
My brother was married with a Ghanese woman before, but they divorced.
It's life. It's there every day.
Miss Osei.
Oh,
Veronique, yeah, but a lot of Osei in Ghana.
Masha Allah, yes. So now you are here.
It's terrible, huh?
Test from our Lord.
I have lost about 33 families. Yes. I live abroad. I live in Holland, Netherlands. Unbelievable. Babies, women. What Allah can do is unbelievable.
Wannan bawan Allah mutumin Holland ne, ya ce nan ya rashi danginsa mutum 32, ya rashe su sam. Allah ya yi abin da ya ga dama. To shi sa Ubangijin Allah ya sa ya je, su duka sun je a sa'a, kuma yana da dangi, don danginsa ya taba auren Ghanaian, kuma a Ankara da zo ya kira min suna. Sai sa globalization ya riga ya gama mu duka, world ya riga ya zama guda. Sa kamar da mu muka zo muna ainihin gana abin da Allah ya yi.
Be thankful for our lives.
It's true, Wallahi.
This is unbelievable. Only here, 1,500 people died. 1,500.
Nan kada kenan, wanda aka gani kenan.
And people still worry about what they have to wear and how much cars, how much house they. One house is enough. But before, the people want whole apartments.
To, ka ji maganar da wanda yake magana yana gaya maka, ya ce mutane na nan suna damuwa ya samu gida nan, gida nan, gida nan, alhalin gida daya ya ishe ka, ka kwana ka tafi. Me za ka yi da shi? Bature kenan, dan Netherlands, yana gaya ma kai, ya ce ka gina gida Accra, wani Kumasi, wani Bawku, shirme ne.
Ökkeş, Hasan abi, Ökkeş abi de Evliydi ya bir ara.
Ba musulmi ba ne. Amma wai a rage.
Yeğenler oralı, yarın beni Ahmet'ten bak.
Waɗanda ya rashe su 32 members na family masu daraja ne, suna da kaya, suna da arziki.
Kendi şeyi vardı, kanalı falan
Amma ba komar ba ne wurinsu yanzu. Ba su ma so ma su kusanci wannan abin, sabida suna ga jinin wayannan da suka tafi. Mutumin ke mutu baka gan shi ba balle ka bisa. Subhanallah. Ashe mu da ake ganin mu a bisa mu wani daraja ne. To Allah muna roƙon ka gafarta musu, ka sa su je a sa'a.
Burada memursa, buranın değil yani, buranın ben havalimanında çalışıyorum.
Su ma sun yi wa'azi. A kuma ku advice mata mu. A ku ne, ku ne.
What are you doing with this? This is your, you have channel or what?
Yeah.
No, this is
What are you? You are like imam?
Yes, I'm imam. So I have more than 10 lectures about what happened during that time. So when Allah give me chance to be here, so I need to see it with my own eyes.
Yesterday I saw that guy from Ghana. He went to Muslim. You know this? What was his name? Yusuf. With the 10 brothers. The Ghanese guy.
MashaAllah.
Recitating Quran complete. We even don't know this. This guy, you must look to this.
I will look, I will go back.
Yesterday it was on the television.
Oh, mashallah. Because yesterday I'm inside the bus coming.
He lives in Istanbul also. He was a Christian. He lives in the Christian neighborhood from in Accra.
He's now in Istanbul.
Yes, but he lives in Accra, but near the Christian Neighborhood.
neighborhood.
Yeah, my cousins and niece, they are half Turkish from here and half Ghanese.
Oh.
Okay.
Hamid and Latifa.
Oh, Latifa. So you are original African, mashallah. You know all these names. These are our names, mashallah. Nice.
How old are you?
What did you say? 47 years.
47.
48.
You know, before this plane crash in Amsterdam, you hear of it?
Yeah, I hear.
4 October 92, a lot of Ghanese people die also. I used to work there. 8 years I have worked there on the market, you know. That's why I know I have a lot of contacts. Ghanese, Nigerian, Suriname.
I'm about to visit Netherlands, but they say they are still working on my visa. I will go and see what is going on there.
When you come to Amsterdam, look in the Google Car Hunter.
Car Hunter.
Then you will find me. It's my shop.
No problem. Masha Car Hunter.
Car Hunters, Amsterdam. You will find me. Come.
Inshallah. I will just tell my father is there,
We will drink some coffee on tea.
Masha Allah.
inshallah. No problem. Masha Allah. Nice.
I have a good Nigerian friend, Carlos, he's from Jos.
From Jos, yeah. State of Jos. That's northern part of Nigeria.
Because I'm in the car business, you know.
Oh, masha Allah.
Before we export spare parts.
So you export
Yeah, but after, in the Corona time, all the business died.
Everything stopped. Yes.
This is
Allah just want to change the things.
We must be thankful for everything we have. Yes, this is life. My brother died 3 years ago, 65 years, healthy man.
Masha
But the week he died, he even can't drink one glass of water. Allah can make you like this. People think everything is normal. Even when Allah wants, He won't let you drink one glass of water. Finish. And this is also like this.
With this, I will take it. I will get, yeah, this my card.
Okay. I will keep it.
Keep it, inshallah.
When you visit Amsterdam, please come.
Inshallah.
Car Hunters, you will find me.
You see, I will just wrote it, inshallah. Thank you.
Okay, have a good day.
Okay, thank you. Alaikum salam.
Yeah? Okay, thank you. Tsofuwa. Ta gani ta da wani ta daga.
Za ta yi tarihi da shi.
Water.
Thank you.
Masha Allah. Bismillah.
Thank you. Sama ya fara zuwa kenan.
Zafi ba. Ya dai fi dai.
Nasıl çalışıyorsun? Şu an dönüşümlü mü çalışıyorsun?
Çalışıyoruz işte. Ben bir hafta çalıştım işte, bu seçime kadar çalışmayacağım da şey, acil bir şey olursa gidiyorum işte. Abi de table arıyor. Devam arıyor. Şimdi iş saati diye gitmedim de. Sizin
Ya, gani ina nan. Yana wuri na nan.
Saatlerine gidiyorsunuz.
Evet.
Eh.
Ama öğrenci var mı?
Var. %50.
%50 mi?
Sınıflar %50 dolu.
Ah, okay. Yana dufu ko?
Nasıl?
Müfredat işleniyor mu?
Tabii işliyoruz.
Yoksa biraz daha hani tabiri caizse
Ba mu sauka da window nan.
Yok ya, şey
Ah, to, to.
Ga su kuma za su kunna mana alaba.
Dersleri yarım saat indirdiler. 40 dakikaydı ya. Onları yarım saat yaptılar.
Amma ne. Mu dai manage ko ya.
Sizin bulunduğunuz köyde bir depremi yıkacak var mı?
Oscar.
Okulunuzun olduğu köyde.
Yani ilk deprem anında yıkılan olmamış da sonradan yıkıldı. Sonradan hani acil yıkılacak veya işte ağır hasarlı olan.
O zaman vefat yoktur o zaman.
Vefat yok. Vefat eden
Yani köy çocuklar yani çok depremi araştırır.
Şöyle, vefat edenler mesela Maraş'ta oturanlar.
Maraş'ta.
Mesela Maraş'ta evi olanlar vardı, orada yani köyde de evi var, burada da evi var.
Bir de daha o zaman tatil değil mi? Kar yağmıştı. Belki daha köyde olanlar vardı daha. Köyde, pardon, şehir merkezi olanlar da vardı belki.
Öğrencilerden direkt vefat eden yok da abisi ablası vefat eden Var.
Öyle var.
Maraş'ta oturuyormuş mesela.
Akrabası.
Yine de orada da ağır hasarlı evler var yani, çadırlarda kalıyorlar. Kalanlar, eve çıkanlar var.
Boşalmışlar. Evleri soymuşlar, soğanı çekmişler gibi olmuş. Hiçbir şey bırakmamışlar evde. Alo. Takip ediyoruz hani. Nereye gidiyorsunuz?
Matan da suka ci abinci.
Ai.
Soğan mı gidiyorsunuz?
Ai.
Tamam. Tamam.
Masha Allah.
O kente kadar gitmeye gerek var mı? Aslında merkezde gidebilir de.
Bilmiyorum, ben de hiç gitmedim Doğu
Ben de gitmedim hiç. Doğru da çarşıda işte. Kamyonlar burada taşıyor diyeceğiz ama İngilizce zor, zor anlatılır herhalde.
Söyleyelim.
Bey.
Okay.
Gaziantep.
Gaziantep, okay. Shi abokin mu wanda shi aka bani phone ne, shi ke magana.
Ah, okay.
Ya tun fara fira ma da ni. Yana nuna min ya wanda samu time mu yi fira.
Şu an en yeşil olduğu zamanlar. Ağaçlar ağaçlar yeşil yeşil.
That's tough. 3 kenan fa. Shi wasa wasa ba ka gan kamar time na tafiya gaba ɗaya za ka gani.
Ba dai ka gama da farko.
Wallahi, eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lawali da ka kira baka samu shi kamar audio. Kun kare to na labari. Okay. Allah sa mun hannu ko.
Biz aslında sağdan önce soldan geldik de biz de öyle. Güzel güzel. Ben de ama onlar nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Onlar çok şeyde girince bizde de şey var.
Doğu kente çevre yolundan daha hızlı gitmez miydik? Aşağı.
Doğu kente çok güzel mi? Ablalar gidiyor diyorum inşallah.
Yau wannan kasa da muke ciki, sauranta kwana 7 za ta yi zabe. Zabe da za ta yi ta fidda shugaban kasa. Turawa duka suna fama wannan sarauta ya fadi. Kamar kanda sarauta na Sultan Abdulhamid da sauransu ya fadi. Me yasa Turawa ke son ta fadi? Sabida wannan kasa tana rika da ainihin kafa'a zati, ba ta depend kan kowa she kanta. Wurin tattalin abincinta ba wani ke bata ba. Wurin tattalin rayuwanta, har da motocin kanta tana yi ma kanta. Kayan fada tana yi ma kanta. Shi yasa suna son su raba Turkey kashi uku.
Alo.
Kashi na farko su doki su ba Greece. Su doki kashi na biyu kuma su ba Musulmai. In ya so su doki wani kashi kuma su ba Yunan. Mai yasa?
Sabida musulunci ya yi rauni. Shi wannan shugaban ƙasar Amerika, inda ya zo zai ci sarauta, Joe Biden, rantsuwa da ya yi kenan, ya ce shi ya tabbatar da wannan, to Allah kuma ya kiya. Shi yasa ina rokan ku, ku masu duban mu kai tsaye.